Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin ƙare kukan kakashi na 11 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda Kuyanga Hubaila ta ci gaba da yi wa Sunu Subul Ashaman jagora, suka ci gaba da tafiya cikin sauri-sauri domin su isa can ƙofar gidan sarautar inda za su hau da kai su ƙara gaba. Al'amarin sarki Baharul Zaman kuwa, lokacin da ya fita daga ɗakin gani ya iske su ba da kare Barhuza tsaitsaye suna jiransa. Ko kallon su bai yi ba, ya nufi hanyar da za ta sada shi da turakarsa, maimakon ya koma can turakarsa inda fadawarsa da sauran jama'a ke zaune suna jiransa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa su Barhuza mamaki kenan, daɗin daɗawa kuma fuskar sarki cike take da annuri, yana mai nuna tsantsar farin cikinsa. Ko tunawa da batun gimbiya bai ba, alhalin kullum da safe hankalinsa baya kwanciya face ya ga gimbiya. Shi dai Barhuza sai ya ji ya ɗan samu kwanciyar hankali, domin dama har a sannan zuciyarsa bata daina dukan uku uku ba. Kawai so yake ga sarki ya koma turakarsa, sannan ya yi sauri ya ci gaba da binciken halin da gimbiya take ciki, don ya ga ta dawo shikenan hankalinsa ya kwanta. Idan ko ya ga bata dawo ba, to da kanshi zai yi shiri ya bi sawunta kafin hankalin sarki ya dawo zuwa kanta. Haka dai Barhuza ya ci gaba da raka sarki har zuwa bakin turakarsa. A daidai wannan lokaci sarki yake zuwa ya kwanta a kan gado domin ya rama barcinsa da ya kasa yi da daddare. Ai kuwa yana shiga cikin turakar tasa sai ya tura ƙofar ya rufe, ya ruga zuwa kan gadonsa ya kwanta. Kwanciyarsa ke da wuya sai barci mai nauyi ya ɗauke shi. Lokacin da Barhuza ya ga sarki ya hige cikin turakarsa ya turo ƙofa ya rufe, sai ya cika da mamaki, amma sai ya ɗan jinkirta saboda tunanin ko akwai wani abu da sarki yake son ya yi. Sannan ya fito ya koma fada. Tabbas rahin sani ya fi dare duhu, da a ce Barhuza ya san sarki kwanciyarsa ya yi har ma barci ya ɗauke shi, da babu abin da zai yi sai dai ya ruga zuwa masaukin su Nusubul Ashaman ya ritsa su, sai sun gaya masa inda gimbiya ta higa, tun da har zuwa wannan wayewar gari bai ganta ba, kuma bai ganta a fada ba, tunda kullum tana zuwa a daidai lokacin da sarki yake zuwa. Wani lokacin ma tare suke jerowa su shigo fada tare. Sadauki Barhuza ya tsaya ko zai ga fitowar sarki har tsawon rabin sa'a. Ko da ya ga shiru ta yi yawa, sai ya tuna cewa ai kuwa a wannan lokaci sarki yake rama barcinsa da bai yi ba a cikin dare. A fusace Barhuza ya juya da baya a guje ya nufi masaukin su Nusubul Ashaman. A wannan lokaci kuyangi, bayi, barori duk sun na ta aikace aikacen su, ta dakaru masu tsaron gidan kowa na sha'anin gabansa. Duk inda Barhuza ya wuce a guje sai a bi shi da kallo, saboda ba taɓa ganin sa cikin irin yanayin ba. Lokacin da Barhuza ya isa masaukin su Nusubul Ashman, sai ya iske babu kowa a ciki, face waɗansu kuyangi suna shara da gyara shimfiɗu. Barhuza ya daka waɗannan bayi tsawa ya ce, "Ina baƙin da suka kwana a wannan ɗakin?" Wani daga cikin bayin, wani tsololan saurayi fingi-fingi mai kamar a bushe shi, ya faɗi ya ce, "Ya shugabana, waɗannan baƙin sun kusa rabin sa'a da barin gidan sarautar nan, tuni sun kwaye kayan sun bar garin nan." Kafin fingi-fingi ya gawar bakinsa, sai Barhuza ya dafe ƙeya ya juya da gudu ya nufi can bakin ƙofar gidan sarauta. Yana isa bargar dawakai bai ma tsaya ba, an kama masa dokin ya kamo da kansa, ya ɗauki siddi cikin hanzari ya ɗora dokin ya haye kuma ya zabure shi da gudun tsiya. Wannan shine abin da ya faru a cikin gidan sarautar sarki Baharul Zaman. A lokacin da gari ya waye, bayan su Nusubul Ashaman sun yi bankwana da sarki ya ba su dukiya mai yawa sun tafi. Al'amarin Gimbiya Ramlatul Auliya da masoyinta Musun kuwa, tunda suka nausa cikin daji sai suka yi tafiya babu sassauci kuma babu ya da zango, har sai da suka ga sun iso ƙauyen Tayyara. Kai tsaye suka nufi wani gida. Ramlatul Auliya na yi masa jagora tamkar makaho da yar jagora. Da isar su ƙofar gidan, sai Ramlatul Auliya ta ƙwanƙwasa ƙofar sau ɗaya kawai, sau ɗaya kacal. Faruwa hakan ke da wuya sai aka buɗe ƙofar, wata ƙatuwar mace ta fito mai ƙirar ƙarfi, doguwa, ta leƙo, wanda shekarunta sun kai 50 da ɗoriya.
Wadda matar ta yi arba da Gimbiya sai ta zube ƙasa ta kwashi gaisuwa. Ta ce, ranke daɗe, har kun iso, ina sauran abokan tafiyar taku mutum uku suke? Ramlatul Auliya ta yi cikin gidan ba tare da ta ba ta amsar tambayar da ta yi mata ba. Tana riƙe da hannun Muhsin kuma ta jahi zuwa wani tebur na katako guda uku wanda yake ɗauke da kujeru guda huɗu suka zauna. Ta kuwa wannan ƙatuwar mata sai ta wuce zuwa madafa. Ramlatul Auliya ta dubi Muhsin cikin murmushi mai taushi kuma ta yi ajiyar zuciya ta ce, sai yanzu hankali na fara kwanciya, ya kai masoyina, ka yi sani cewa nan gidana ne inda na saba zuwa na yi rangadi a duk sa'ad da na yi sha'awar fitowa. Ni yanzu burina ‘yan uwanka su zo nan da ƙanƙanin lokaci domin mu ƙara rankayawa mu yi gaba. Kafin Muhsin ya buɗe baki ya ce wani abu, sai ga wannan ƙatuwar mata ta fito daga cikin madafa da wani ƙaton faranti da wasu farantai cike da abinci iri-iri. Sai tururin zafi ne ke tashi akan abincin. Nan da nan ta zo ta ajiye farantin abinci akan teburin da ke gabansu. Sannan ta sake komawa cikin madafar ta sake ɗauko wata ƙatuwar butar shayi gami da kofunan zinare guda huɗu. Ta zo ta ajiye musu. Nan take Gimbiya ta ɗauki butar shayin ta zuba a cikin kofi guda ta miƙa Muhsin ta ce, ungo karɓiya masoyina, wannan kaɗan jiƙa maƙoshinka. Cikin tsananin mamaki da biyayya Muhsin ya ce, haba ranke daɗe, ni ne ya kamata a ce na fara shayar da ke. Ramlatul Auliya ta yi murmushi ta ce, ya kai abun ƙauna ta, kai sani cewa yau ne ranar farko da na taɓa yin aiki da kaina makamancin wannan. Ina nufin ban taɓa ciyar da kaina ba, bare ma na ciyar da wani. Ban taɓa sanya tufafi da kaina ba sai dai a sanya min kai, hatta haƙorana ma ban taɓa goge su da kaina ba saboda gata da shagwaɓa, amma yau gani ina shayar da wani ɗa namiji shayi. Lalle wannan ka sani ka isa, ka san cewa matsayinka babba ne a wajena. Ban taɓa kaɗaita da wani ɗa namiji ba in ba mahaifina ba, sai kai. A yau na tsinci kaina cikin wata sabuwar rayuwa da yanayi irin wanda ban taɓa ɗanɗanawa ba a cikin zuciyata. Akwai ɗimbin farin ciki da ɗimbin tsoro bisa kasancewa ta tare da kai. Sa'ad da Gimbiya ta zo nan a zancenta, sai Muhsin ya ajiye kofin shayin da ke hannunsa, ya ƙura mata idanu cikin wani irin kallo mai nuna tsantsar so da ƙauna. Ya ce, ya ke madarar da tafi komai haske a cikin ƙwayar idanuna. Ki yi sani cewa duk irin yanayin da kika tsinci kanki a ciki, ni ma haka na tsinci kaina a ciki, tunda a yanzu na ji irin rayuwarki, na yi miki alƙawarin ba zan bari ki sha wahalar komai ba a cikin wannan tafiya da za mu yi, kuma zan sallama raina da jikina don kare lafiyarki da rayuwarki. Ko da haka sai Ramlatul Auliya ta ji ta ƙara kamuwa da tsananin sonsa, domin dama can da abin da ya hana ta yin soyayya bata samu ba, wanda yake son ta fiye da yadda take son shi ba. Tabbas yanzu ta fahimci hakan, ta haƙanta ya cimma ruwa. Haka kuma ta gane soyayyar da Muhsin yake mata ba wai don kyawunta ko matsayinta ne ko kwaɗayin abin duniya, tunda da dan abin duniya ne ba zai yarda ya biyo ta ba ba tare da ya tsaya karɓe ladan da mahaifinta zai bashi ba. Idan kuma kyawunta ne ya ruɗe shi, da tuni sha'awarta ta sanya ya bayyana zalamarsa, tunda yanzu gashi sun kaɗaita amma ko taɓa jikinta bai yi ba. Wannan dalili ne suka sa Ramlatul Auliya ta ji ta sake jiki da shi tamkar dama sun daɗe da sanin juna. Haka dai suka ci gaba da hira gami da cin abinci har izuwa tsawon rabin sa, amma ba su ga abokan tafiyarsu sun iso ba. Al'amarin da ya matuƙar ɗaure musu kai kenan. A wannan lokaci dare ya fara yi sosai, kuma a sannan ne wannan ƙatuwar mata ta zo ta kwashe kwanukan abincin da suka ci, ta kawo musu ruwan sha da na wanka. Ta dubi Gimbiya ta ce, ranke daɗe, gashi har yanzu abokan tafiyar taku ba su iso ba. In za ku kwana a nan ne ko kuma za ku wuce ne a cikin wannan daren? Sa'ad da Gimbiya ta ji wannan tambaya sai ta yi shiru, ta rasa amsar da za ta bata. Kawai sai ta dube ta ta ce, sai mun yi shawara tukunna zan sanar da ke. Ba mu guri mu yi magana. Cikin sumi-sumi da kai da biyayya matar ta shige zuwa cikin ɗakinta ta turo ƙofa ta rufe. A nan lokacin Gimbiya da Muhsin suka dubi juna, kowannen su fuskarsa ta nuna alamun tsoro da fargaba. Gimbiya ta yajiyar zuciya ta ce, tabbas zaman mu a nan yana da matuƙar haɗari, domin babu mamaki yanzu haka asirin ya tonu, mahaifina ya sa a kama 'yan uwanka a tsare su a kurkuku, kuma ya turo a biyo sawunmu. Muhsin ya ce, haka ne, to amma menene amfanin mu bar nan ɗin yanzu, tunda ko mun ci gaba da tafiya sai an ƙure mana gudu a riske mu? Ki tuna cewa idan ina tare da sauran 'yan uwan nawa su uku, tunda kowannensu yana da Irin baiwar tasa za mu iya kare kanmu daga kowane irin haɗari. Ko da jin wannan batu, sai nan take idanun Gimbiya suka ciko da ƙwalla. Ta dubi Muhsin ta ce, ya kai masoyina, hakika ka bani mamaki domin ban taɓa tunanin zaka faɗa haka ba. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata domin jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗa ƙare kukan kakashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, mai son nishaɗantar da ku a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.